Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 15. A karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya ci nasara a kan tawagar ikon Sani, har ma ya kama babban ɗalibinsu mai suna tare da su, kuma ragowar ya kora su. Zan baki dama ki kare ƙofar garin, in ji Abdin. Tuni ya samu abin da yake nema, saboda haka wannan lokaci ne mai kyau da zai gwada ƙwarewar Gimbiya. Kuma babu buƙatar ku bi sahunta. Sahunta, in ji Juwaira, mace ce? Abdin ya kaɗa kafaɗa. Ban sani ba, wani lokacin mata suna rufe jikinsu su yi kama da maza. Juwaira ta harare shi, da ita yake, ta tabbatar da ita yake. Abdin bai ba ta dama ta ja zancen ba, ya sauka ƙasan katangar. Juwaira tana biye da shi a baya tana haɗe gira, sai dai suka zo bakin ƙofar garin bata ce komai ba. Abdin ya wuce cikin gari, ita kuma ta tsaya a bakin ƙofar garin. Dan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Tan tsakiyar gari ya shiga, tan tsakiyar gari ya wuce ya shiga ɗaya daga cikin gidajen da ke wajen. Ya kuma samu ɗaki ya zauna ya ɗan juya izzarsa tsawon mintuna, sannan ya fito da taron daga cikin jakar tsafinsa. Har yanzu saurayin bai farfaɗo ba. Abdin ya zaro kwalban magani ya zuba wani shuɗin ruwa a kan ƙirjin saurayin. Ruwan yana taɓa shi ya yi firgigit ya farka. Saurayin yana kwance a ƙasa ya kasa tashi. To amma idanunsa suna kan Abdin. Wani abu mai kama da kokwanto da haushi da tsana suna kewayawa a cikin idanunsa. Abdin ya yi masa murmushi. Taron Sani? Saurayin bai amsa ba, kawai ya ci gaba da kallon Abdin. Idan jira kake yi izzarka ta dawo daidai ka kawo min hari, to gwanda ka daina. Za ka ɗauki aƙalla kwana 3 kafin ka iya sarrafa izza. Na san kana da tambayoyi, to amma ba ni da niyyar amsa maka ko da guda ɗaya. A halin yanzu kai fursunan yaƙi ne wanda rayuwarsa take kan gaɓa. Kowane lokaci nake so zan iya halaka ka. Har yanzu dai saurayin bai yi magana ba, amma idanunsa sun ɗan fara nuna alamun tsoro. Bayan ƙauyen Duna, akwai ƙauyuka 3 a ƙarƙashinku. Ina son nan da kwana 10 ka ɗebe mutanen ƙauyukan gabaki ɗaya. Ban damu da inda za ka kai su ba, amma dai ba na son na ga kowa ko da mage a cikin garin. A duk sanda garin Abdu zai ƙara girma, garin yana buɗewa ya cinye garuruwan da ke kusa da shi. Duk wani gini ko daji da ya tsaya a kan hanyar garin zai rididdige ya nutse cikin ƙarƙashin ƙasa. Idan mutanen ƙauyukan guda 3 suka ci gaba da zama a ƙauyukan har zuwa lokacin da garin Abdu zai ƙara girma, gaba ɗayansu mutuwa za su yi. Akwai mata masu ciki da ƙananun yara wanda Abdin ba zai iya kashewa ba. Daɗin daɗawa mutanen ƙauyen ba su yi masa komai ba. Ƙauyen Duna sun ɗauki makami sun kawo masa hari, saboda haka ba shi da matsala wajen nutsar da su. Amma sauran ƙauyukan fa wanda ba su da laifi. Duk da Abdin yana so ya ƙara yawan izzarsa sama da komai a duniya, to amma ba zai so ya kashe ƙananun yara da mata masu ciki a sakamakon yin hakan ba. Taron bai fahimci abin da Abdin yake so ya ce ba. Saboda me zai kori mutane daga ƙauyukan da aka haifi iyayensu da kakanninsu daga cikin gonakinsu? A lokaci na farko fuskar saurayin ta canza. Alamun mamaki suka fara bayyana a kan fuskar. Ba za ka yi min aiki a kyauta ba, in ji Abdin. Duk da ba za ka iya samar da fasaha ba, za ka iya zuƙar sinadarinki. Na baka dama ka yi amfani da sinadarin da ke cikin garin nan ka ƙara yawan izzarka har na tsawon nan da kwana 3. Wannan somin taɓi ne. Idan ka amince za ka yi wannan aiki, zan ƙara maka. Wataƙila ma na baka dama ka dinga zuwa kana shiga halwa a nan.
Ba ka tsoron kana bacci na zagayo na kashe ka? In ji Tyren lokaci na farko da ya magana. Ya ɗan ɗaga gira ya kuma tashi zaune ya fuskanci Abdin. Abin mamaki, zan iya rantsewa na taɓa ganin ka a baya, sai dai na kasa tuna a ina. Abdin ya ɗaga gira. Ha, ka gane ni? Tyren ya girgiza kai, ban gane ka ba. Wataƙila za mu fi fuskantar juna idan ka yi min bayani. Abdin ya sosa gemunsa. A zahiri mun taɓa gamuwa da kai a shekarun baya. A kan batun za ka zagayo ka kashe ni ina bacci. Me zai hana ka yi alƙawari da tsarin ruhinka akan ba za ka cutar da ni ko wani a garin nan ko kuma garin Abd ba? Abdin ya zaro takarda ya miƙa masa. Akan wannan takarda akwai alƙawarin da nake buƙata ka yi kafin na sake ka. Idan ka saɓa, tsarin ruhinka zai yi bindiga ya fashe. Abdin ya ba shi takarda sannan ya jira ya kammala karantawa kafin ya miƙe tsaye. Zan baka kwana 3 ka yi tunani. Ka zauna a cikin gidan nan, ban yadda ka tura saƙo zuwa waje ba. Duk da yin hakan zai yi maka wahala a halin da kake ciki. Abdin ya koyi darasi a baya a rayuwarsa. Kashe abokin gaba yana da daɗi, musamman a lokacin da ya aikata maka ba daidai ba. To amma bai kai amfanin dawo da su ƙarƙashin ka su yi maka aiki ba. Maimakon tarwatsa ikon Sani baki ɗaya, wanda zai yi wahalar gaske kuma zai ɗauki lokaci, Abdin ya shirya amfani da Tyren ya sa makarantar su yi masa aiki. Abdin ya nufi ƙofa har ya kusa ya juyo ya kalli saurayin. Ya zaro ɗan ƙaramin littafi daga jakar tsafinsa ya cilla masa. Da fasahar da ke cikin littafin da kuma taimakon sinadarin da ke garin, a cikin kwana 20 kacal Tyren zai zuƙi sinadarin da zai shigar da shi sammai. Daga lokacin, ko da Abdin korarsa ya yi, zai yi wuya saurayin ya iya rabuwa da garin Abd. Kai, ko da ma ya yadda ya bari ya koma, to daga can makarantar ikon Sanin za su tattaro shi su dawo da shi. A hankali zai dawo da shi ƙarƙashinsa. Ka yadda da kanka da yawa, in ji Tyren, yana mamakin irin girman kan Abdin. Shi kuwa Abdin wanda ya san me ya taka, kawai murmushi ya yi kafin ya juya ya fice. Baya buƙatar samun yardar Tyren, ko kuma a ce ko da yana so ya san ba zai samu ba a yanzu. To amma aikin da saurayin zai yi baya buƙatar yadda. Alaƙa ce wadda za su fara ƙulla ta wadda kowa a tsakaninsu zai amfana. Daga binciken da ya yi a kan Tyren sanda ya shiga ikon Sani, zai yi wuya saurayin ya ƙi amincewa da wani dalili da zai sa ya fita daga matakin jemai ya shiga sammai. Abdin ya ƙara danna a cikin garin, sai da ya kusan rabin awa yana tafiya, sannan ya nemi wani waje ya zauna. Daidai wajen da ya zauna kan dandamalin wani gida ne. Gidan a kulle yake, sannan kuma fentinsa ya bambanta da sauran gidajen da ke kewayen. Saɓanin kowane gida da yake da fari ko shuɗin fenti, wannan ruwan ɗorawa ne da shi, ƙofar gidan kuma baƙa ce. Abdin ya ƙura wa ƙofar gidan ido sama da minti 5 kafin ya ja numfashi ya tura ƙofar da hannu. Ƙofar ta buɗe a hankali a hankali har sai da ta yi hanhai, ta yadda ko da daga nesa kake za ka iya gano komai da ke cikin gidan. Abin mamaki, babu komai a cikin gidan sai duhu. Ko dai kawai duhu ne a ciki, ko kuma duhun ya sa ba ka iya bambance wani abu. Abdin ya ƙara yin ajiyar zuciya ya saka ƙafa ya faɗa cikin gidan. A lokaci na gaba da Abdin ya buɗe ido, yana cikin daji a kewaye da bishiyu. Allon tsarin ruhinsa kuma yana haske, yana sanar da shi abin da ya faru. Ka mutu a hannun maƙiya, ka rasa wata 3 daga izzarka. Idan Abdin ya kashe kansa da kansa, yana rasa izza mai yawan gaske. Amma idan abokan gaba suka kashe shi, izzar da zai rasa tana da alaƙa da yanayin kisan da suka masa. Gidan da Abdin ya shiga 'yan mintuna da suka wuce ya aika shi lahira kai tsaye.
Sai dai wata 3 kacal Abdin ya rasa, saɓanin shekara 3.5 da ya rasa a lokacin da Laruri ta kashe shi. Wannan dalili ya sa yake amfani da gidan a duk lokacin da yake so ya kashe kansa. Saɓanin idan ya caka wa kansa wuƙa ko kuma ya sha guba ko wani abu mai kama da haka, idan ya shiga baƙin gidan ya mutu, allon da ke tsarin ruhinsa yana ɗauka kamar irin abokan gaba ne suka kashe shi. Abin tambaya a nan shi ne, mai ya sa Abdin ya kashe kansa? Amsar mai sauƙi ce, shirin Abdin shi ne ya samu babbar izza. A kurkukun da ta wuce ya sami izza mai yawan gaske, sama ma da yadda yake tunanin zai samu. Saboda haka Abdin yana so ya maimaita wannan kurkuku ta hanyar dawo da duk abin da ya faru, ya maimaita irinsa sak. Misali, yana so ya ƙara kashe Laruri, ya kuma kori tawagar ikon Sani, ya kuma kama Tarin. Yin hakan ba zai ba shi adadin izzar da ya samu a baya ba, amma zai samu aƙalla kaso 30 ko 20 na abin da ya samu a baya. Idan ya ƙara maimaitawa, zai ƙara samun kaso 20 na abin da ya samu a zuwa na biyu. Zai yi ta maimaitawa har sai ya daina samun izza kwata-kwata. Tunda duk duniya babu wanda ya san da samuwar kurkukun, hakan yake nufin babu wanda zai kawo masa cikas ya hana faruwa haka. Abin da kawai Abdin yake buƙata ya yi shi ne ya maimaita sak irin abin da ya yi a baya. In dai ya samu ya yi hakan, to komai zai maimaita kansa. Amma daga inda ya canza wani abu komin ƙanƙantarsa, abin da ya faru a baya zai iya canjawa. Sai dai Abdin ya saba yin haka, ya kuma ƙware a yin haka. Za ka iya cewa maimaita abu iri ɗaya sau adadi da dama zai iya sawa mutum ya zauce. To amma ka rabu da sabo, Abdin ya riga ya saba. Ya san daidai abin da ake buƙata a yi, kuma ya san daidai abin da shi yake buƙata ya yi. In dai zai sami izza, to fa ba zai gajiya ba. Tabbas ba zai mutu a manta da shi kamar yadda aka manta da ‘yar uwarsa ba. Saurayin ya ƙarasa tsakiyar dajin, ya zana hatimi a ƙasa, ya samar da garin. Daga nan ya wuce ya gayyato Juwaira da ‘yan uwanta. Suka yi doguwar tattaunawa irin wadda suka yi a kurkukun da ta wuce. Sannan daga nan ya tafi ya shiga halwar izza tsawon kwanaki 19 kamar dai a baya. Lokacin da ya fito, tuni ikon Sani sun kawo hari. Komai dai ya faru irin na baya maimaita kansa. A ƙarshe, Abdin ya ƙara kashe kansa ta hanyar shiga baƙin gidan. A wannan karan da ya tattara dukkan abin da ya samu da dukkan abin da ya rasa, sai ya ga cewa ya sami izza shekaru 29. Sai dai bai fa gama ba, ya ƙara maimaitawa a lokacin da ya sami izza shekaru 8. Ya ƙara maimaitawa a karo na ƙarshe ya sami izza shekara 1 kacal. Idan ka haɗa, ya sami izza wajen shekara 38 kenan. Sannan daga nan sai ya ɗora daga daidai wajen da ya tsaya a karo na farko kenan. Duk duniya babu wanda ya san abin da ya faru ko kuma abin da yake faruwa sai Abdin shi shi kaɗai ƙwallon ƙwal. Fasahar kurkukun lokaci tana goge duk abin da mutane suka sani da abin da ya faru daga zarar lokaci ya koma baya. Abdin shi shi kaɗai ne mutumin da yake da cikakkiyar masaniya akan abubuwan da suke faruwa. Abdin ya kalli allon da ke tsarin ruhinsa ya murmushi. Ɗaukacin adadin izzarka ta kai shekara 246. Saura shekara 158 da wata 9 ka mutu. Sauran shekaru 4 garin Abdu ya ƙara girma. Kasancewar Abdin ya yi abin nan a baya ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma ya riga ya san cewa duk lokacin da garin ya kai duk lokacin da izzarsa ta ƙaru ta kai shekaru 250, to fa garin yana ƙara girma. Abdin zai iya shiga halwa ya samu wannan shekaru 4 cikin sauƙi. To amma Kafin lokacin akwai abubuwan da yake buƙata ya yi. A halin yanzu da izzar Abdin ta yi sama, zai ɗauki aƙalla kwana 2 zuwa 3 yana zuƙar sinadarin ki kafin ya samar da shekarar izza guda, saɓanin a baya da kawai yake yin 'yan awanni. Shekaru 4 idan ka lissafa za su ɗauki aƙalla kwana 10 zuwa 12 kenan. A cikin lokacin zai ji abin da Tairen ya yanke a kan aikin da ya bashi na korar wa'yancan 'yan ƙauye wanda baya so ya kashe. Sannan kuma yana buƙatar ya taimaki Juwaira ta ƙara yawan izzarta, domin kuwa ita ma akwai aikin da yake so ta yi masa. Bayan dai sun gama tattaunawa da Tairen, ya fito ya nufi ƙofar gari wajen da Juwaira take. Ɗaya daga cikin tawagar gimbiyar yana amfani da aljanin turɓaya. Kafin ma Abdin ya ƙaraso, Juwaira ta yi amfani da fasahar wannan mutum ta gine hanyar shigowa garin baki ɗaya. A wajen da ƙofa take a da, a yanzu babu komai sai gini. Kai ba za ka ce akwai ƙofa ba idan ban da bambancin sabon ginin da kuma asalin ginin garin, duk da suna amfani da aljanin turɓaya. Hakan baya nufin za su iya samar da irin farin dutsen da aka yi ginin garin Ab da shi, amma dai duk da haka sun yi ƙoƙari. Abdin ya kalle su cikin tambaya, yanzu ta ina mutane za su shigo kenan? Juwaira ta ɗan zabura jin muryarsa, ba ta ji sanda ya zo ba. Ba mu da zaɓi sosai kwamanda. Tunda ba ma niyyar fita kuma ba mu da wata ƙofar da za mu rufe garin, wanda kawai mu toshe ƙofar baki ɗaya. Duk wanda zai shigo sai mu zira masa igiya mu janyo shi ta sama. Abdin ya kaɗa kafaɗa. Wannan ma dabara ce. Ma'abota izza suna da ƙarfin dantse da za su iya janyo dawakai su hawo da su saman katangar. Aikinku ya yi kyau. Ba ni da kyautar da zan ba ku a yanzu, to amma kowa zai iya zuwa ya huta har tsawon kwana 2. A bar rukunin A kawai su yi gadi a nan. Ya zaro takarda mai ɗauke da taswirar garin baki ɗaya ya miƙa wa Daniyanu. A jikin taswirar an saka hannu a kan wani gida guda ɗaya tak. Za ka iya tuna fursunan da muka kama daga ikon Sani? Daniyanu ya kalli takardar sannan ya ɗago kai ya kalli Abdin yana ɗan haɗe gira. Fursuna ɗaya suka kama ɗazu da safe. Ko awa 4 ba a yi ba, babu wanda a cikinsu zai manta abin da ya faru a wannan rana. Har abada ma babu wanda zai manta ba ma a cikin awa 4 ba. Ko me yasa Abdin yake tambayarsa ko zai iya tunawa? Kai ka ce abin wani ya daɗe da faruwa? Kwamanda, akwai wani fursunan ne? In ji dattijan. Abdin ya girgiza kai. Fursunan mu guda ɗaya ne daga ikon Sani. Sunansa Tyren. Yana cikin wannan gida da na yi wa shaida. Ka sa mutum ɗaya ya yi gadinsa. Daniyanu ya gyaɗa kai. Sai dai har yanzu bai daina yi wa Abdin kallon tambaya ba. Wataƙila yanayin yadda Abdin ya yi magana shi ne ya jawo hankalinsa. A wajensa yaƙin da ya faru da ikon Sani bai gama hucewa ba. Hasali ma tun bayan faruwar abin, tun sanda aka kora wancan sammai gida, dattijon bai samu ya zauna ba. Sai dai a wajen Abdin abin ba haka yake ba. Abdin yana ji kamar an yi wata 3 ko 4 da faruwar abin, ba don komai ba saboda ya maimaita abin sama da sau 3. Duk da lokaci baya tafiya, amma kuma ƙwaƙwalwarsa tana tafiya, kuma tana ganin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka yadda yake ganin lokaci yakan bambanta da yadda sauran mutane suke gani. Abdin ya juya wajen Juwaira. Ko kina da minti ɗaya, ina so mu yi magana. Ina da shekara 10, in ji budurwa. Abdin ya girgiza kai ya juya ya tafi.
Juwaira ta ɗan tsaya ta gama bayyana masa abubuwan da take so su yi kafin ita ma ta bi bayansa. Cikin wani gidan horo da ke yamma da ƙofar garin Abdin ya ja ta. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na Kurkukun Lokaci. Sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.